Su yara kwata-kwata ba za a ma yaƙe su ba. Ko da sun fito da takobin, ga sunan layi guda da takobin su an turo su, ko ku ƙyale su, ba sai kun yaƙe su ba. To wani zai iya cewa a to ai akwai yaro wanda ke da ƙarfi zai iya cutar da wani. To su yara malamai an sun ce kashi haka ne domin cewa ba su ma da ƙarfin da za su cutar da kai, ko suna da ƙarfin ai kawai za su cutar da kai ba. Sai dan kai ɗin ba mayaƙi ba ne. Ko yanzu ka riƙe wuƙan kama shi ka ce kai koma gida, da gudu zai koma gida, bai ma san me aka yi ba. To me zai kai a yaƙe shi? To yawwa, yawwa, irin yawwa, kana da gaskiya. Yara irin mu ko aka ce mu koma gida, dama komawa za mu yi, ba son mu mutu muke yi ba. To yanzu wannan kana maganin shi kace koma, koma zai. To sai ya ce yara su kwata kwata ba za a yaƙe su ba. Wa ruhban, sannan sai maluman su wanda suke a coci kawai su littattafan su ya dame su, su ma ba sai an kashe su ba. Ya ce abin da za a yi, a kama su a ajiye su ɗaki guda, a kawo mishi littafin shi, a kulle shi a ɗaki da abincin da zai dinga ci. Dama yawancin su me na yawanci sa tsofaffi ne, wani ƙila ma gobe zai mutu, wannan da sati 3 zai mutu, sun gama tsufa duka. To abin da za a yi, ba sai an yaƙe su ba, ajiye su a ɗaki guda, ajiye su littafin su, a ba su abinci, a kulle su. Kuma gobe suka mutu to shikenan, ko yaushe ma suka mutu, ga dai abinci na enough, in ya ƙare a zo a ƙara musu, a dinga kula da su. Su ba sai an cutar da su kuma ba sai an sa sun zama bayi na ƙarfi da yaji ba. A ƙyale su su ci gaba da abin da suke yi, amma kada a dinga haɗa su da mutane. Duk sanda aka haɗa su da mutane za su ƙara zuga mutane, suna zuzuta su, ku je yaƙi, ku je yaƙi, su ba za su je ba. Ku kuma kun je a ba musulmai matsala, a tawalar da su. Yasa wanda a kama su a ajiye su a guri ɗaya ne, kada a bar su suna shiga cikin mutane, kar su ƙara zuga su su je a yaƙi. Sannan na huɗu shine mutumin da yake mahaukaci wanda bai da kai sosai. Shi wannan mahaukaci ya fi yaƙi, malamai suka ce a ƙyale shi, ba sai an yaƙe shi ba. To ai shi bai san me yake ba, kawai da yaƙin yake. Yana zuwa shi ma ka kawo mishi wuƙa ka ce ka kauɗa mishi wuƙa ka ce koma, zai koma. Kana cewa kai dawo, zai dawo. Kawai akwai mahaukacin fa kashi kala biyu ne malamai suka ce. Akwai mahaukacin da za a kashe shi, akwai mahaukacin da ba za a kashe shi ba. Akwai mahaukacin da kawai shi a ɗauka can ne, a zuba can, a wancan, kawai hauka yake, shi bai ma san ina yake ba. Kawai yana cikin kafirai ne. Musulmai na cewa kai dawo, zai dawo kashe kafirai, ana cewa ya dawo kafirai zai koma. Shi kanshi bai san ma ina yake ba. Bai san yana kisa ba, zai iya kashe ma kanshi shi da kanshi. To kaga wannan bai ma san me yake ba, to wannan shi ba sai an yaƙe shi ba, a ƙyale shi. Amma akwai mahaukacin da ƙarfi yake da shi, yana da jikin ƙarfi, in ya shiga kashe musulmi kawai zai yi, ba ƙaƙƙautawa. Ana cewa kashe wancan zai kashe, an ce kashe wancan zai ce a'a. To wannan mahaukacin yana da hankali hankali. To shi wannan za a yaƙe shi. In ya fito zai kashe ku suka ce ai mahaukaci ne, ƙyale shi kuma ya gabatar da kai, a'a. In dai wannan ne wanda yake da ƙarfin jiki zai iya yaƙan musulmai, to shi malamai suka ce za a iya kashe shi.